Alaikum.
Alaikum.
Malam Muhammad, barka da yi.
Barka, injiniya.
Yawa. Assalamu alaikum yan uwa, barka mu kasancewa wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Awal. A yau ni zan gabatar muku da wannan shiri na Flowdiary Podcast episode 5. Muna tare da babban bakonmu wanda da shi ke gabatar da wannan shiri, wato Muhammad Awal Ahmad, CEO na Flowdiary. Da farko mutane za su sani ya wannan abin ya kasance, wato GITEX Nigeria da ya faru a satuttukan da suka gabata. Mutane su so kaɗan musu ƙarin bayani.
So, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da yadda kuka sani, da ni nake gabatar da Flowdiary Podcast, to amma a wannan karan injiniya ne karɓa, kuma ba bakon fuska ba ne a Flowdiary, shine CTO na Flowdiary. So, game da GITEX Nigeria, gaskiya was very successful. Mun je mu Lagos a wannan wata na September, mun yi pitching da exhibition Flowdiary. An nuna Flowdiary duniya, duniya ta ga Flowdiary, ta ga abubuwan da Flowdiary ta kunsa. Kuma mun haɗu da damammaki kala-kala, mun yi networking, mun ga manyan mutane, mutane da yawa sun ga ideas namu, kuma ba 'yan Najeriya kaɗai ba, daga duniya kala-kala, wato sassa na duniya kala-kala daban-daban sun zo su sun yi exhibition, sun yi pitching, sun ga ideas namu, sun yi visit na makamantansu. So gaskiya ɓangaren mu it was very successful, kamar da yadda GITEX Africa Morocco ya kasance.
Yau wato mutane za su so su san waɗanne matakai kuka bi kuka shiga cikin wannan, kuka samu damar halartar wannan taro na GITEX Nigeria wanda aka gabatar a birnin Lagos. Sorry, ina son ce kamar London, saboda na saba jin ana faɗan birnin London a BBC haka da sauransu, amma birnin Lagos nake son ce.
So akwai matakai gaskiya da yake bi. A yanzu haka da muke magana da ku, a wannan wata na September har an buɗe cike application form na GITEX Nigeria na 2026. So na mataki na farko da ake bi wajen registration shine following irin waɗannan updates ɗin. Irin waɗannan updates ɗin kai kasance suna barin mutum. So mun ga updates, mun cike, amma mun maganar gaskiya saboda merit ne, based on merit muka je GITEX Nigeria. Abin da ke nufi da based on merit shine muna ɗaya daga cikin startups ɗin da aka zaɓa, fitattun startups da aka zaɓa a Nigeria, waɗanda suka wakilci Nigeria gaba ɗaya zuwa Morocco a GITEX Africa, wanda aka gabatar da shi a watan April na 2025. Injiniya Ibrahim, kowa ya riga sani, shi ya je Morocco, Flowdiary ya kai mana Flowdiary Morocco. So bayan wannan nasarorin da muka yi da kuma abubuwan da muka yi, activities namu, sai NITDA ta duba ta ga cewa based on activities namu da kuma performance da muke yi wajen kawo ci gaba da canza al'amura, shine ta zaɓe mu a merit list. So suna da merit list nasu, sai suka samu a merit list. So we are very grateful to NITDA saboda with support gaskiya muna samu, mun samu mun je GITEX Nigeria kuma mun je GITEX Africa, amma akwai wanda suke cikawa din kuma su samu a gayyace su je su. So wannan dai shine na tunanin amsar.
Ok, kana nufin cewa ba wai irin wanda hasa ko wanda na san sun biya, ana rajista a website nasu na GITEX, a GITEX Nigeria, mutum zai biya kuɗin stand, ya biya kuɗin ticket da sauransu. Duk na san visitors kamar free suka bari shi ko visitors free ne su. So amma an kai startup ne kana suka exhibition, akwai wasu kuɗaɗe da ake biya. So amma saboda merit da Flowdiary take da shi yasa suka zaɓe su, suka ba su dama su je wannan abun a kyauta. So za mu so mu san daga cikin fasahohin da ka gabatar a wannan taron baje kolin fasaha da aka yi a Lagos, waɗanne babban fasaha ne ka gabatar na Flowdiary misali?
Eh, mun gabatar da fasahohin Flowdiary, musamman ɗan ɓangaren AI, kuma duniya ta ga fasahohin da muka gabatar, ta yaba. Kuma maganar gaskiya, kamar yadda muke faɗa, za mu ba duniya mamaki. A Flowdiary ta ba da mamaki a Lagos, kuma ba ita kaɗai ba, startup na arewa da dama sun ba da. Zan ba da labarin su muka samu wata gaba a nan bidiyon. So daga cikin fasahar da muka gabatar a Lagos, manya daga ciki su ne fasahohin AI, wanda daga ciki akwai Flowdiary AI Mentor, akwai Flowdiary AI Flashcard. Wato zan ba dan yabon kanmu ko wani abu ba, amma zan ce Flowdiary wani startup ne wanda ba taɓa yin irin shi a duniya ba, ba wai Afirka kaɗai ba, ba taɓa yin irin shi ba, saboda akwai dalilai da kuma irin abubuwan da muke gabatarwa yasa nake faɗan haka. Kuma insha Allah akwai abin da zamu gabatar, we are just getting started. So Flowdiary AI Mentor, muna da human mentors, duk wani tutor a Flowdiary mentor ne. So domin mu ga mun yi kaman transforming din wannan mentorship din da ake bayarwa, human mentors, sai muka kawo AI mentor, wanda this AI mentor yake yin, muke so ya yi mimicking kusan abin da human mentor suke yi, wanda it is still under development, muna improving ɗinsa, muna ƙara yi.
Duk da ba dare da yake samu a wannan ba, kowa da kuka gani a duniyar tech a hankali hankali tashi. But mission namu a AI Mentor, gaskiya mun ci ƙarfin aikinsa kuma muna ƙara fara da shi. AI Mentor wani mentor ne wanda za ku yi chatting da shi, za ku yi video call, za ku yi audio call, zai kalli fuskar ka, zai kalli computer screen ɗinka, zai baka personalized mentorship da kuma real time answers. Sannan AI flashcards namu, wannan zai kana cikin course, misali na let's say a ce bug hunting, tun da course ɗinka ne. So mutum yana cikin course ɗin bug hunting, shi wannan AI flashcards ɗin zai summarize ɗin entire lecture. Kuma ba wai da Turanci kaɗai ba, Turanci, Hausa, Igbo, Yoruba, yanzu muna kawo Pidgin. So zai summarize ɗin wani entire course ɗin. Sannan kuma abun mamaki kuma shine, again, zai ƙara maka, bayan ya summarize kuma zai ƙara maka creating ɗin podcast. Yanzu kamar yadda muke podcast ɗin nan, kake mun tambaya nake amsawa, muke discussing da kai, ana ganin mu a video, muna ana sauraron mu a audio. So shi wannan AI podcast ɗin, from a lecture zai summarize wannan lecture ɗin yake tun podcast. Mace da namiji ne suke magana, Aisha da Musa. Za ku ji kaman abun ya sound somehow, but it sounds groundbreaking gaskiya. Ban ga inda aka yi implementing wannan abun ba. AI ne zai creating podcast, mace da namiji su rinka hira akan wani course. Shi Musa colleague ne, zai riƙa tambayan ta, ita kuma Aisha tana ba da amsa, tana clarifying in things.
Gaskiya this is very great.
So wannan kaɗan daga cikin su kenan mu gabatar, kuma in Allah da akwai waɗanda za su zo nan gaba za a gansu.
A taƙaice dai abin da na fahimta shine maimakon ya zama na ce ko da yaushe mutum zai ringa shiga cikin WhatsApp na mentor din, mentee, sorry, mentor ɗinsa, ya ringa tambayansa, wani lokaci zai kasance is not available, ko kuma mutane sun yawa a course ɗin, zai kasance attendant ɗinsu yana irin caza mai kai. So mentor ɗin zai, AI mentor ɗin zai taimaka ya ringa bashi answer, personalized answer da ya kamata ya bashi, tunda kace ma yana iya ganin screen. Zai ga screen naka, maybe in wani error kake fuskanta zai ƙoƙari ya taimaka maka fixing na wannan error. Gaskiya wannan fasaha ne mai matuƙar abu. So banda AI mentor kuma akwai wani abu da banda AI mentor da flashcard, akwai wani abu da kuka yi ko kuma wasu nasarori da kuka samu a wurin? Na san an yi pitching da sauransu.
Yes, mun samu nasarori. Da gaske nasarorin da muka samu shine exhibition da pitching. Ba kowa ba ne, mutane da dama, dubunnan startup sun cike, ba samu sun yi exhibition ba, ba samu an gayyace su ba, ba su samu sun fito da ideas nasu sun nuna duniya abubuwan da suke ba. Amma cikin ikon Allah Flowdiary an gayyace ta, ta yi exhibition. Kuma wani abun farin ciki again, pitching har sau biyu ta yi. Mun yi pitching a Supernova Challenge, sannan kuma mun ƙara yin pitching a Discovery Zone, wanda wani ya ƙara nuna irin abun da Flowdiary take yi. Dina muka je muka gabatar da ideas namu, ba ma Lagos kaɗai ba, Abuja, Maiduguri, Gombe, na ne da matuƙar makamantansu. Za ku ga cewa mutane suna commemorating ideas namu, suna commending abubuwan da muke yi. So waɗannan ina tunanin uniqueness na ideas namu ne yasa muke samun cewa da abin da muka yi applying, wani lokaci za ga an ce Flowdiary ta zo ta yi presenting, saboda wato ba wai don in nuna wani abu ba, ideas namu a groundbreaking gaskiya. Muna so sun su ne muka cewa ya zamu yi mu gyara, mu ci gaba da abubuwa saboda a kawo canji, ba wai yankin na arewa kaɗai ba, a Flowdiary to the world shine muke cewa insha Allah Flowdiary to the world tana tabbata. So daga cikin nasarar da muka samu kenan a Lagos, wanda kuma in Allah da akwai wasu ma dai amma.
Aka kamar yadda ka faɗa min, kace akwai wata, ba ma ka faɗa min ba, na ga hoton a Facebook. Kace wai sun yi mamaki da suka ga wannan abin, wai a ce a arewa akai wannan kaza kaza kaza.
Kwarai da gaske sun yi mamaki.
Gaskiya wannan idea ne mai matuƙar
Su ma suna running AI company ne. Su suna running AI company, amma sun yi mamaki saboda a tunaninsu shine AI sai dai kudu, sai dai US, Yes, Silicon Valley da makamantansu.
Ko US, Silicon Valley.
Kusan cewa in the half of na Nigeria za a yi creating wannan abubuwan ba. So suka gani wai wani abin arewa ne, a wani abin da a Najeriya aka kasance masa a Najeriya ma, an ce musu a Najeriya ma kuma a arewa.
To ai shi Ni abu da na fahimta, shi tech ai bai da nationality.
Kuma yan arewa ne suke. Ya ba shi da
Kuma bai da yare. Ko wani yare kake, ko wani ƙasa ka fito daga nan, zaka iya kirkiran abin da duk duniya za su gani sai yaba da wannan aikin da kai.
Sure. Sannan it has no limit. Sannan abu da nake son yi magana kansa kuma, the most important nake son janyo hankalinmu shine a GITEX Nigeria, startup na arewa da dama sun halarta. Kuma ina so in aika waɗanda suke ganin cewa arewa ba ta iya komai ba saƙo na musamman cewa maganan arewa ba za ta iya komai ko kuma 'yan arewa ba sa wani hubbasa ba gaskiya ba ne. Ya kamata duk lokacin da wani ya fito da wata fasaha ya yi wani abu, to mu jinjina masa, mu yaba masa, mu nuna cewa ya yi ƙoƙari game da wannan abu. Matasan arewa suna matuƙar ƙoƙari wajen create ɗin abubuwa kala-kala, wajen ba da endeavor wajen canza duniya. So maganan gaskiya an samu ci gaba, wato a ɗauki startups daga nan Kano, Adamawa, Zamfara, Sokoto, Kaduna da makamantansu, a kai su Lagos.
Ba abu ne wanda ba saba yi ba. Kuma ka duba irin tarurruka da aka yi na fasaha, ko a ina ne, ko Abuja ma ba lalle bane yan arewa su je, amma kuma har zuwa Lagos GITEX Nigeria, wanda ya tara manyan mutane da manyan fasahohi, zama ga startup na arewa sun je su. To maganan kamar babban ci gaba ne a wajen mu. Wannan yana nuna cewa ana hubbasa. So ga waɗanda suke cewa wai yan arewa ba sa kokari ko kuma irin ba sa samun taimako da makamantansu, so I think the most important thing da ya kamata mu yi shine mu duba level ɗin da muke. Mu ba gasa muke da Lagos ba, ba gasa muke da mutanen kudu ba, ba gasa muke da kowa ba. Kawai dai muna duba level na yeah, everything, our expertise, our infrastructure and everything like that. So I think the most important thing now to look for is that mu ci gaba da ayyukan da muke yi, mu ci gaba da ayyukan da muke yi, saboda as long as ba mu sare ba, in Allah da za mu kai matakin da muke so mu kai, har ma mu wuce abin da muke tunani.
So kafin mu zo ƙarshe, zan so ka kamar wani shawara zaka ba mu wanda suke so misali su gina wani startup haka, saboda ka san an ce da na gaba ake sanin zurfin ruwa. Kai da ka kasance a startup world misali for more than a decade kana building abubuwa, wani kamar shawara zaka ba su, irin wani problem sai kamata su realizing within the society ko kuma abin da yake shafi duniya gaba ɗaya da za su iya solve sannan su sayar da shi ga duniya?
Wato injiniya, thank you so much, na ji daɗin wannan tambayar. Akwai abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, shine samun unique ideas. Manya manya masana suka ce ideas are just ideas. In dai ba yi execute nasu ba, dai are just ideas. Shine kawai abin da suke nufi. So amma mu matsala nan wani shine ba wai ideas din bane. Wasu lokutan ideas din ba wai su ne ba mu da su ba. Rashin execution ne. Wasu lokutan kuma ideas ne babu. To yanzu zan yi magana akan rashin ideas ne. Kuma rashin ideas namu ya samu asali ne rashin fara da tunaninmu da muke yi. Misali, injiniya, kai ne kai creating din wani platform da kake solving wani problem. Instead of ni ma na je ne creating din wani abu daban da yake solving wani problem, sai in ce wai zan je in kwafe ka ni ma.
Ok, kwaikwayo kenan.
Kwaikwayo. Saboda lokacin da aka fara VTU a nan arewa, sai ga kowa yana VTU. Ni ma abocin kallon Hausa series ne, ina kallon Hausa series. Yeah, ina kallon Hausa film, ina kallon Nollywood, ina kallon Kannywood, ina kallon Hollywood da Bollywood, duka ina kallon su. Amma abin da bana kallo
Kana shagala kenan.
So ai duk lokacin da kan mutum ya ɗau zafi, dole ya kamata ya je Refreshment ne.
Refreshment ko?
So wani lokaci haka ma za ka ɗan fita just for look for things haka around the world, ka yi experience. So ina kallon Hausa series. A Hausa series nake kallo, sai nake ganin cewa yawanci series za gani tallan VTU website sun fi yawa. VTU ko ina ana sai da data, ana sai da data, ana sai da data.
Waɗannan Islamic medicines.
Yawa ne Islamic medicine ba zan yi magana kansu ba, amma dai masu VTU, the most important su ne ɓangaren da suke alaƙanta kansu da tech. To za ku ga cewa kai akwai lokacin da ya kasance duk wani series da za ka kalla, sai ga cewa an kawo wani sabon VTU. Wannan yake nuna mana cewa ba mu da ideas da ya kamata mu expanding a kai. Kowa daga ya ga wannan yayi nasara kai, sai ce zai tafi shi ma wannan ma haka. Kuma at the end of the day sai ga sun yi collapsing.
Yawa, akwai wani abu da nake so na dan tsayar da kai. Akwai wannan Ummu Sama da ta taɓa yin post akan cewa wai su programmers na arewa babu abin da suka iya haɗawa sai VTU. Ni na ganin kamar laifin ba laifin programmers ba ne. Su programmers aiki ne aka musu, ka kawo musu aiki, duk abin da ka ba su za su ma. Once kana da idea, ka je ka kai musu, su da irin suna da they are fluent in language kamar da kake Hausa. Sun iya wa programming language, za su je su programming app nan, su building shi, su make it into reality daga idea da ka faɗa musu. So kaga wannan ba laifin programmers
Ba laifin programmers ba ne. Wato akwai abin da ba mu gane ba again before na dawo topic ɗinmu. Shi programmer, in ka kawo masa aiki, ko developer ka kawo masa aiki, abin da ka ce masa yi maka creating, shi zai ma creating. Misali, kamar ka kawo magini ne, constructor ne, ka ce masa ya gina maka gida, ka kawo masa blocks, ka kawo masa siminti da makamantansu, ka ce masa ya gina maka gida, ga ɗakun da kake so ya gina maka. Idan baka ce masa ya gina maka toilet ba, zai gina ba. Sai ka ce a gina toilet misali, ko kuma tsarin ku yake. In ka ce a gina maka kitchen, a gina maka kaza, zai gina maka. Amma in ka ce ga iyakacin abin da zai ke so ka gina, ga yadda kake so gina, ba zai shi ba zai ce maka ga abin da ya kamata ka gina ba. Sai dai misali in ya ga dama ya baka idea, to shikenan. So idan ka ce kai a maka creating VTU, zai maka creating VTU. Developers aikin su developing ne, ba wai marketing ba. Akwai marketers, akwai developers, akwai kuma Yes, designers.
Designers.
The most important kuma akwai bambanci tsakanin developers da kuma software engineers. So idan muka dawo ɓangaren ideas ɗin nan, za mu ga cewa an fiye yawan bin VTU. A da yana da kuma da yawa daga cikin su sun yi collapsing saboda ba sa solving din the most important issues. A cikin littafin Peter Thiel na 0 to 1, idan ka karanta littafin 0 to 1, bari na baka hint game da littafin 0 to 1. 0 to 1 yake nufin cewa it is either Ka yi forming idea from zero, from non-existent to existence. Idea da babu shi, ka yi creating din to come into existence from zero, a babu zuwa one existing.
Shine yake yake suka yan China, yace su suna yawan Suna yawan yin abubuwa da ake cewa da yawa.
Ko kuma Suna replicating ne. Yeah, da yawa.
Su kuma America suna focusing akan solving real real problems wanda duniya take bukata a lokacin.
Yes, haka ne, haka ne. So ko kuma ya ce ka yi improving the product from level 1 to level 10. To yanzu problem din shine mu ba ma creating din new ideas, kuma ba ma improving din existing ideas. So problem din shine yanzu in aka ce VTU, wani sabon feature sa kawo VTU? Ba wani sabon feature da kawo VTU yawanci.
Kawai dai sai da kati.
I'm sorry, ba wai ina suka masu VTU ba.
Sai da data.
Sai da kati da data da bills.
Subscription na yawa.
Su ne Subscription bills wanda kuma already akwai existing for the past. Misali ma wasu an fara ma aiki su 2018 ne ma ko aka fara VTU ne a nan area, 18 ne ko 19 ne. So sai yanzu 2025 mutane suke so a musu creating. Kuma wannan abun yana nuna cewa idan har if you are ready to build a startup, to gaskiya ka sami unique idea, ka yi building akan shi, ka yi solving din wani unique problem. Akwai problems da suke faruwa: agriculture, healthcare, education, ina ne, transportation da makamanta. Suna nan ideas da yawa kala kala. Idan ka shiga bangaren agriculture, suna nan kala kala, suna nan. Amma problem ɗin mutane sun fi son kuɗi shaf shaf, shi yasa suke focusing akan VTU.
Sannan ya kamata ka ɗan yi ƙarin bayani game da collaboration. Wani zai ce shi yana so ya create startup shi kadai, solo.
I think that may not be possible gaskiya, saboda as long as kana so ka yi building abu da zai impacting al'umma ba kai ɗaya ba, to dole you need collaboration. Lokacin da muka zo da tafiyar Zo Mu Gina Kamfani, I think September 2020, haka ne ba? Muka ce Zo Mu Gina Kamfani tana focusing akan injiniya, kana da idea, ni ina da kuɗin da zamu haɗa, so why won't we mu haɗu mu gina company through your idea and my funds, mu haɗu mu gina company. Wani na da expertise, designer, developer, marketer da makamantansu, su haɗu su gina company. Amma ka ce kai ɗaya kai ne, misali mene ake cewa, jack of all trades, master of none, so za a samu matsala gaskiya. Za ka zama master of none ɗin da gaske. So I think the most important again a nan wuri shine collaboration. Amma dai abin da tambayar injiniya da zamu dawo kanta ita ce point na gina startup wanda za su yi scaling ba wai a arewa ba, shine a bambance startup da business da organizations da kuma initiative da makamantansu. Wani zai ɗauko initiative sai ya ce startup ne. Initiative is not a startup. Wasu ma ba san sunan startup ba.
Wani ma foundation ne zai ce startup.
Yes, wani foundation ma ce startup ne, ba startup ba ne. Foundation daban, startup daban, initiative daban, organization daban, association daban, company daban, business daban. Kun gane? Dole su kuma suna da bambancin su. In the case of startup, ba yanzu za mu zo mu magana bane akan yadda ake building startup ko abu. In the case of startup, akwai wasu characteristics guda bayar. Na farko shine ka samu unique idea, ka yi solving din wani critical idea da yake faruwa a society naka, be it in any field, agriculture, healthcare, education and everything like anything like that. And the second is that you need to build a team, you need to collaborate and partner with people da kake ganin cewa za su yi scaling wannan abun da they are experts. Yanzu misali kan ka zo Flowdiary, ba wanda ba expert bane a field din shi, kowa expert ne a field din shi. In ka tabo shi yanzu ga CTO, dan ya fara faɗa maka expertise na shi a matsayin shi na CTO, za ka rike baki. Designers namu, developers namu, back ends namu, marketers namu, social media managers namu and everything and everyone. So na uku kuma shine commitment da kuma resilience. Maganar gaskiya, ba karamin aiki bane building startup. Wani lokaci aka ji kamar kai giving up, but wannan lokacin da zaka ji kai kamar giving up din shine lokacin da maybe startup naka is about to scale. So I think wannan abubuwan guda uku, you need to first build on that gaskiya.
Al'umma na buƙatar wata hanya mafi sauƙi da za ta dinga warware musu matsalolin da ke damunsu gida da waje ta hanyar wayoyinsu na hannu. Salfat Data.
Manhaja ce da zaka samu data mai sauƙi, araha kamar kyauta. Zaka iya biyan kuɗin wuta. Zaka iya recharging cable ɗinka kamar DSTV, GoTV da StarTime. Sannan zaka duba sakamakon jarabawa kamar WAEC, NECO da sauransu. Zaka samu data mai sauƙi mai inganci.
Ziyarci shafinmu na solfat.com.ng domin more wannan garaɓasa ta sauƙi. Ku tuntuɓe mu a koda yaushe, muna nan tare da ku domin neman ƙarin bayani ko wata matsala. Salfat Data.
You need to work on them.
Sorry, characteristic naka na farko kace mutum ya fara realizing na problem ko?
Yes.
Ya samu wani unique solution da zai solve wani problem ko wani abu.
Yes.
So akwai wanda naga suna barance suna yin kamar copycat ba, amma zaka suna idan suka ga wani startup ya yi excelling misali a wani bangare, sai su kamar da ka fara maganar VTU haka da sauransu, dan sun ga misali irin su Su Arahus, su menene menene, wasu suna da kuɗi da su yi talla sosai, ka gane? To sai su ce su ma suna so su yi irin shi. Ko kuma wani kawai da ya je course ɗin web development, abu na farko da ke fara zuwa kan shi shine shi ma ya za ya buɗe makaranta irin Flowdiary, saboda shi ma ya fara koyarwa yana samun. So wani irin shawara za ka ba irin waɗannan su kuma?
Gaskiya shawarar da zan bayar wa irin waɗannan wanda suke cewa replicating existing ideas is not a bad thing. But in the first place shine akwai wani, na manta sunan shi, wani famous startup founder ne yake cewa you can copy everything in a startup, amma ba za ka iya copy din story ɗinsu ba. You can't copy their story saboda their story and passion lies in their hearts. So ba za ka iya copy ɗin abubuwan da misali ya sa suka yi building wani abun ba. Yanzu misali kamar masu VTU, duk da VTU wannan ya ma tashi a startup gaskiya, bana kallon VTU a matsayin startup saboda they are solving wani critical problem kawai, sun zama businesses ne kawai, online business ne kawai. So I don't think VTU is a startup gaskiya. So one a startup na farko, daga cikin ginshiƙan ko kuma daga cikin sharuɗan kasancewa startup shine solving a unique problem. Misali Flowdiary. Flowdiary mun fara a 2022. Flowdiary tana solving wani unique problem. Mene unique problem da take solving? Shine mutane a lokacin da muka fara, bari zan ɗauki kuɗin history kaɗan baya. Ina yawan faɗin wani duk lokacin da je wani presentation, wani event, wani taro da makamantansu. Nake cewa shekaru 10 zuwa 15, sha nawa da suka gabata, idan mutum yana so ya koyi computer skills ɗin, kamar yadda muka koyi computer skills, magana gaskiya ba da Hausa muka koyi shi ba, ba da wajen wani mentor muka je muka zauna ya koya mana computer ba. Ni ta nan nake, ban ma taɓa zuwa wajen wani na ce na zauna ga koya mana wani specific skill a computer ba. So abin ya ɗauko asali ne wajen da muke searching, wani muna da passion tun asali sun Nokia, mun san gane wayoyin nan, aka zo su C1, Java, Symbian da makamantansu, da muke irin muna da passion akan waɗannan abubuwan. So wannan passion namu ya yi driving cewa mu fara research akan wasu abubuwa da muke so mu yi creating. Kamar ni asali ina son creating search engine ne da ko Wikipedia, saboda lokacin an koya mana a JSS 3, I think, akan cewa ga search engine, ga abin da yake game da makamantansu. Then I got to know menene abun su, zan yi searching ne searching. Lokacin abu da muke searching irin scientist ne wanda muke karanta a littafi da kuma M films. So za mu yi searching su, za mu ga history ɗinsu. So I was very fascinated with Wikipedia da makamantansu. So a lokacin ba wanda zai koya maka irin wannan abubuwan, ba wanda zaka je ka samu ka ce musu ya koya mu, ba wanda zaka je ka ji na Hausa, ba YouTube. So lokacin YouTube ai ya mana far away da mu. Lokacin YouTube sai irin su a computer ake shiga, saboda wayoyin mu ba su iya shiga ba, ƙananan wayoyi ne, kun riga kun sani. So a lokacin abubuwa sun yi wahala, akwai wahala, sai dai mutum ya je wannan. Daga ƙarshe a hankali hankali muka fara samu, sai ka je ka karanta article, sai ka shafe dare ka kwana kana ta jotting. Programming da muke coding, sai a rubuta maka plain sheet ne zaka je Yes, W3 Schools, zaka je ka rubuta shi.
Lokacin su W3 Schools.
Lokacin su Wapka ne, ka je in copy zaka yi, copy and paste zaka yi, ba wai copy and paste a waya da zaka yi copy and paste, sai dole sai ka yi copy a wannan ka rubuta a plain sheet paper.
Sai ka je
sannan ka ƙara rubuta a wayarka, ka ƙara running. A haka mun koyi su HTML ne da sauransu. To wannan abubuwan akwai wahala, ba yaren mu ba ne ba, turanci ne, dole sai mun san wasu kalman, dole sai ka je ka rubuta, ka je ka rubuta dictionary. Waɗanda suke yake musu wahala a lokacin irin they are not exposed to abubuwan da ya shafi turanci, sun yi matuƙar shan wahala. Amma mu da Allah ya taimake mu a lokacin muna ɗan gane turancin, ga yanda abubuwan da yake da makamantansu, in ba video rubutawa ne, ba wai manya manyan littattafai da makamantansu. So wannan abubuwan maganar gaskiya mun sha wahala. Amma as time goes on sai muka fahimci cewa akwai buƙatar fa mu yi creating ɗin wata makaranta da za ta riƙa koyar da mutane abubuwan na harshen mu na Hausa, sannan kuma they get access to mentorship. Saboda maganar mentorship ɗin nan is a very big case. So koyarwa Hausa ga mentorship ne, they get access to video courses da makamantansu, wanda as of 2022 ma they were not available. So sai muka solve wannan critical problem ɗin, sai muka kawo three unique solutions. Na farko shine koyar da computer skills in Hausa language for easy understanding. Na biyu shine to support self-reliance, saboda all our courses are tailored to self-reliance. Sannan computer skills ne kaɗai, har yanzu ba mun taɓa kawo wani course mai suna physics ba, ko mathematics, ko kuma English. So da kuma muka ce computer skills, digital skills, which are tailored to self-reliance. Sannan na uku muka ce to get mentorship. Kun ga wannan har yanzu ana abubuwan mu ne muke expanding ɗinsu. Sannan ba wani startup da ya fara kawo su a Afirka gaba ɗaya sai Flowdiary. So kuma kenan asali idea ɗin da muka fara kawo na abubuwan a cikinsa, muka ɗora a kansa tun daga March 2022, har yanzu a kansa muke aiki. Self reliance shine muke aiki a kansa har yanzu. Mentorship shine muke aiki a kansa har yanzu. Sannan kuma for easy understanding in Africa, in Hausa language, Yes, bridging language barrier, breaking language barrier, har yanzu muke aiki a kansa.
Breaking language barrier.
Saboda daga turanci muka da Hausa, Hausa ma yanzu kuma na expanding other African languages.
Let me add something.
Ina ga lokacin da muka zo da Flowdiary, da a ce mun ce za mu yi farko farko zo mu ce za mu yi competing da Udemy.
Udemy.
Kaga za mu samu wahala sosai, saboda na farko su they already irin sun yi scale sosai, amma me da yake mun zo, ba wai mun ce mun kofe ba, mu kofe su ba, sai muka je muka zo da wani similar to abin da suke yi, amma me muka canza akalan abin. So idan mutum zai yi abu, ba wai zaka tsaya ka kalla wani yadda yake ka ce wai exactly yadda yake zaka zo ka ce zaka yi ba, saboda baka da creativity kenan. Ana buƙatar creativity a wajen creating na startup.
Very good, very good. Akwai lokacin da muka bada wani design. Design ne zaka bayar, amma bari muku wata tambaya. I'm sorry, ba wai ne wani abu ba. Duk designs da muke a Flowdiary, in kuka ga designs namu, za ku ga cewa they are very unique, they are creative. Shi yasa muka sa muke cewa we have professional designs, saboda muna ɗaukar lokaci kafin muke create wani abu. Ku ɗauki course ɗin misali, professional UI UX design, ku gani. Ku ɗauki flyers namu ma a social media kawai ku gani. In kuka ga flyers namu na social media, za ku gani ba wai wani muke kwafo designs namu ba. Ai a matsayin ka na designer, if you are a graphic designer ko UI designer, za ga cewa it takes time kafin ka kai creating din wani abu, kai creating flyer ko logo. In aka baka aka ce ma kai creating logo kawai na kamfani ne, wani agritech company ne, kai creating musu logo, za ga cewa it will take you time. Wani da yake ba shi da creativity sai je kwafo logos ɗin wasu, wani zai je kwafo na wani, zai je kwafo na satu na wasu. Amma mai creativity shine zai da ko zai yi logos guda 100 ba tare da cewa ya je ya kwafo na wasu ba, ba tare da cewa ɗayan logo ɗin yana da kamanceceniya ɗayan logo ɗin ba. It's very very wannan wata ɗaya daga cikin wani baiwa ce da Allah ke ba mutane. Ɗaya daga ciki kuma shine siffofi. Ban sani ba ko yes, I'm correct on this. Siffofi, ɗaya daga cikin abin da ya sa misali mu yanzu in the case of science, ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa Allah ya nuna mutane cewa zai creating abubuwa unique shine thumbprint namu. Akwai lokacin da nake wani course mai suna forensic science. Professor ya ce in the last 100 years research da aka yi, shekaru 100 da suka gabata ana research, ba a taɓa gano thumbprint ɗin mutum biyu sun zo iri ɗaya ba, ko da a ce identical twins ne, ko identical twins ne, ba a taɓa samu ba wanda ya zo ɗaya thumbprint. Kowa da kake gani Allah ya halicce thumbprint ɗin daban ne. So wani thumbprint ɗin daban da Allah ya halitta, mutane nawa muke da su a duniya a yanzu haka? Mutane biliyan 8 suna rayuwa a duniya. Mutane ne suka mutu? On estimate aka ce mutane suka mutu a science, on estimate over 100 billion mutane sun mutu, mutane suke kwanta a ƙasa. A yanzu muna da mutane biliyan 8, amma ba a taɓa samu in the year 100 years research, ba a taɓa samu wani thumbprint ɗin sai zo ɗaya ba. Kun ga wannan girman Allah ne yake nuna cewa komai is unique. So kamar wannan creativity ne wanda Allah yake ba wa mutane bayansa cewa in zaka creating abu, wani zaka samu da session creativity zai create logo guda 100, amma ɗaya daga cikin su ba zai kama ɗaya ba. Abin in za ga yana da girma, ka tsaya kai tunani, in kai designer ne ka san me nake nufi. So haka ya kamata a ce muna creating ɗin wasu creativity na wasu abubuwa, cewa ba wai dole sai mun je mun kwafi kayan wasu ba. Muna da shi, za mu iya tsayawa mu yi tsan mu creating wani abu namu. Ba wai dan ka je ka ga wannan ka ce "I will copy them, in zo in yi market irin nawa" ba. So in kai creating irin naka, what exact problem are you solving? A startup akwai abin da ake ce masa unique value proposition. Idan ka zo presenting, za a ce me yasa mutane su bar amfani da naka su je su amfani na wasu?
Ka haka mai yanzu za a ce me yasa mutane za su bar amfani da Udemy su amfani da Flow
Yes, su zo su Flowdiary. Da aka tambaye ni a Lagos, aka ce me yasa, yes, wai sun ga unique ideas namu kamar AI mentor da flashcard. Suka ce what if big players in the industry kamar su Google suka zo suka implement wani abun a Africa? Sai na ce we have, because we understand the localization deeply and cultural influences and kuma nuances better than them. So wannan ya ba mutane mamaki cewa me yasa. Sun ce ai ba ma wannan tambayar ce kamata tsaya su mu da muka fara kawo waɗannan abubuwan, mu ne ya kamata a ce mun yi leading, saboda mu ne kamar misali cikin teku ne, dutsen da ka gan shi a cikin teku, kana tunanin iyakacinsa kenan? Da wanda yake kasan din ai yafi girma, yafi yawa.
To ni da ma nake ganin manyan waɗannan giant companies suke, idan sun ga wani ƙaramin startup ya taso wanda suke tunanin cewa ya zo da wani idea mai kyau, suna iya acquiring ɗin shi sun ga dama.
Acquiring ɗinsa, an yi acquiring ɗin kamfanoni da dama.
Ko su kansu Google ɗin sun yi acquiring companies masu yawa.
Yes, Paystack sun yi acquiring ɗin, sorry, Stripe, kamfanin Stripe sun yi acquiring ɗin Paystack.
Paystack, yeah.
As of 2020, wajen lokacin I think $200 million ne lokacin suka yi acquiring ɗin Paystack saboda to expand services in Africa da makamantansu. So irin waɗannan yana nuna cewa dole za mu yi hubbasa da creativity namu, spend time, ka je ka yi research, ka je ka yi bincike, ka je ka ɗauki lokaci ka yi tunanin wani problem ya kamata ka yi solving inda ka fi ƙwarewa kansa. So wannan shine da gaskiya tunani na, ba wai mu riƙa replicating existing ideas namu da muke da su ana. In haka ne kenan ba a ci gaba kenan. So amma ba creativity.
Ba
Shi yasa wani lokaci ko zan ce wannan ba creativity. Ba wai kai da kanka ka tsaya ka gani, ka nemi colleague ɗinka time to time, ga CTO ne zamu zauna da shi muga cewa me ya kamata a ce mu yi creating. Kuna ganin abin da muke kawo Flowdiary haka kawai muke ɗauko na wasu? Ha, We are working on creative ideas. Yanzu haka nake muku magana cikin daren nan zan koma wajen aiki ne. We are working on our AI startup, AI features. So za mu je gaba da aiki a kansa. Ba wai muna kwafan wani bane, muna duba ya za mu yi mu ci gaba da expanding ideas namu ne. Wasu ideas namu muna da su tun last year, wasu mun yi creating su wannan shekara, amma ba za mu implement ba sai next year, wasu 2026. Muna da vision 2030. So muna da abubuwa da yawa. So muna tunanin haka din ma wasu ya kamata su rinka yi. Idan kana da idea ko kuma kana tunanin akwai wanda ya kamata ku yi haɗu da shi ku yi cin ideas naku, so you need to be very creative gaskiya in the case of startup. Amma aiki akan replicating ideas ba ya resulting wani, you're not solving anything, you're not solving a critical issue. Saboda wanda ya gabace ka din yana solving wani critical issue ne, so kai ba wani abu za ka yi solving ba. So amma in a business ne wannan, ina da misali wannan shago, wannan Maltina ce, ka bude shago Maltina, kana sai da Maltina, wani ma zai bude shago Maltina, normally wannan business ne, ba wani abu ne. Amma startup, ɗaya daga cikin ginshiƙa na faɗa muku creating startup shine you is solving wani abu da ka gani yake so. Steve Jobs ya ce a wani bidiyon sa na kalla, yake cewa mutane, in mutum ya zo same shi ya ce masa, "I want to create a company," in ya ce masa, "Why?" Sai ce, "I want to make a lot of money." Sai ce, "Kai, forget about it, forget about it." Kawai kake cewa.
To, CEO, lokaci ya karato, za mu so ka ɗan yi round up a yan ƙanƙanan lokaci haka, yan mintuna kaɗan sai ka karasa saboda lokaci ya kusa abu.
Alright, thank you so much. Mun shafe sama da mintuna 30 ko kusan haka muna wannan podcast din. Ban ma tunanin lokaci ya kai haka ba. So, gaskiya shawarar da zan bada ta ƙarshe bai wuce guda uku ba a dunkule. Na farko shine mu kasance resilient. Akwai abin da ne posting a Facebook nake cewa if you are not ready for the long run, idan baka shirya ma irin tafiya mai nisa ba, kar ma ka fara. Just don't get started, kar ma ka fara. Ko misali makaranta ce, idan har ka san baka shirya ba da effort da being resilient da persistence da sauran abubuwa ba, to magana gaskiya har maka fara, saboda akwai kalubale da yawa a rayuwar duniya, akwai kalubale da yawa ko ina. So idan har ka san cewa ka shirya for the long run, then it is for you to get started. Amma idan har ba za ka iya ba, ba za ka iya jure kalubale ba, za ka iya shan wahala ba, za ka iya abubuwa for your passion, for your goal ba, to kada ma ka fara. So anan nake cewa na farko kenan. Na biyu kuma shine idan mun fara din, mu kasance masu creativity. Magana ne magana a ƙarshe, mu kasance masu creativity, mu kasance masu thinking outside the box. Yanzu wannan misali, wannan box din, let it be a ce wannan shine box, ko kuma ce wannan shine Maltina, ita ce box. Abin da yake cikin wannan Maltina shine iyakacin tunaninka misali. So wannan shine tunaninka. Ya za a yi kai thinking outside the box? Ya za a yi kai tunanin cewa za ka yi kai wani abu wanda babu shi a iya nan wurin? Malam ya koya maka A B, malam ya koya maka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ya za ka yi amfani da creativity naka ka tafi 11, 12, 13, 14? Kun gane? Malam ya koya maka 1 plus 1 equal to 2, 1 plus 2 3, 1 plus 4. Kun gane? Ya za a yi ka ci gaba? Wani shine creativity, wani shine thinking outside the box. Idan ba za mu iya tunani outside the box ba, to akwai matsala. Wani yake nuna cewa ba komai bane za a koya maka a duniya. Da abin da aka dora ka hanya koya maka ga abin da zaka yi shi, then you think outside the box to create something unique. Sannan da uku kuma shine na ƙarshe, mu daina gasa, mu daina biye wa shirman matasa da ake yi. Kowa za ku ji ya ce Gen Z sun yi abu kaza, matasa sun yi abu kaza, ba su da juriya, suna da haɗa masara da kusa abu kaza. Mu daina biye waɗannan abubuwan da ake faɗa akan mu akan cewa Gen Z sun yi abu kaza. I don't know, I'm Gen Z, so ban san ku ba. So mu daina biye wasu abubuwa da ake cewa sun yi abu kaza, menene, sun fiye gaggawa, sun fiye rudu, sun fiye abu kaza. Mu daina biye rudu matasa. Maganin gaskiya, mu tsaya mu building abubuwa. I believe that daga nan arewa, daga nan jihohinmu na arewa da ake ganin cewa arena mun yi baya, ba mu ci baya ba. Za mu iya creating abubuwa da zai scaling ba nan arewa kaɗai ba, ba Najeriya kaɗai ba, ba Afirka kaɗai ba, har a duniya baki ɗaya. Kuma insha Allah da ideas namu da gudunmawar mu da irin creativity namu da abubuwan da muke jajircewa, za mu iya canza duniya. A lokacin da mutane suke cewa za su canza duniya, manya-manya masu kamfanin fasaha, mutane ba su yadda ba. Steve Jobs, Elon Musk, Mark Zuckerberg, Michael Dell, Bill Gates da makamantansu, ga sunan muna ganin su, Steven Spielberg da makamantansu, Jack Dorsey, kowa ya san su. So amma ba da za su canza duniya ba. Bari da ta bangaren kuma su Cristiano Ronaldo, Messi, Shah Rukh Khan da makamantansu, ba da za su canza duniya ba. Amma yanzu fa they are making impacts, kun gane? So abubuwan da suka creating da dama daga ciki, wayoyin da suke hannun yanzu, wayan da ake recording da ita, cameras ne, iPhones, YY da makamantansu, duk matasa da suke creating su suke canza duniya. So I think matasa za su canza duniya kuma insha Allah we are on that stage. So mu dage, kar mu sare, mu jajirce, mu yi abin da ya dace. Wanda shine sako na ƙarshe ga Al'ummar duniya da matasa baki ɗaya.
To, mun gode da bamu lokacinka da kai, sai kuma mun haɗu a shiri na gaba.
Thank you so
Assalamu alaikum warahmatullah. Sai an jima.